Wani taron gaggawa a yau a daidai lokacin da duniya ke shirin fuskantar barazanar taɓarɓarewar tattalin arziki sakamakon yaƙin da Donald Trump ke yi a Iran. Ana sa ran za su tattauna yiwuwar fitar da mai da aka adana a rumbunan bayan farashin gangar ɗanyen mai ya kai dala 100 a karon farko tun bayan da Rasha ta mamaye Ukraine. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Yaƙin dai ya yi mummunan tasiri kan kasuwannin hannun jarin Turai, inda kasuwar Ibex ta Spaniya ta faɗi da sama da kashi 3 cikin 100, yayin da DAX ta Jamus ta ragu da kashi 2.5 cikin 100. A nahiyar Asiya, kasuwar hannun jari na Nikkei ta Japan ta faɗi da kashi 5 cikin 100. Baya ga taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma faɗuwar kasuwannin hannayen jari, yaƙin ya haifar da hauhawar farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya. Farashin gangan ɗanyen mai ya haura sama da dala 100, lamarin da ke ƙara jaddada damuwar da ake nunawa game da rufe mashigar Hormuz da kuma hare-hare da ake kaiwa kan ababen more rayuwa na fararen hula da ke kawo cikas wurin sarrafa albarkatun man fetur. Ƙasashen Afirka, wanda yawancinsu sun dogara ne kan man da ake shigo da shi daga ƙasashen ƙetare, suna fuskantar barazana sakamakon tsaikon da ake samu na jigilar kayayyaki daga mashigar Hormuz. Kudaden Afirka ta Kudu da na Masar sun samu rauni ƙwarai yayin da ake ci gaba da fargabar yaduwar hauhawar farashin kayayyaki. Gwamnatoci a Asiya sun zage damtse don takaita tasirin yaƙin kan tattalin arzikinsu da kuma yadda zai shafi al'ummominsu. Bangladesh ta rufe dukkan jami'o'i daga ranar Litinin a wani ɓangare na matakin rage amfani da wutar lantarki da kuma man fetur. A Philippines, gwamnati ta ɗauki matakin ba da sanarwar rage makon aiki zuwa kwanaki 4 a maimakon kwana 5 kamar yadda aka saba.
To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad da wannan rahoto. To har yanzu dai akan batun yaƙin Isra'ila da Amurka da Iran. Masu sharhi kan lamuran ƙasa da ƙasa sun fara tsokaci kan matakin Majalisar Manyan Malaman Addinin Musulunci na Iran na zaɓen Ayatollah Sayyid Mujtaba Khamenei a matsayin sabon jagoran addinin ƙasar wanda zai gaji mahaifinsa Ayatollah Ali Khamenei. Masu sharhi na ganin naɗin na Mujtaba Khamenei a matsayin nuna bijirewa da kuma aniyar Iran ta ci gaba da yaƙi. Farfesa Tukur Abdulkadir masani ne kan hulɗar ƙasa da ƙasa da diflomasiyya a Jami'ar Jihar Kaduna da ke Najeriya, kuma Haruna Shehu Tangaza ya tambaye shi yadda yake ganin wannan mataki.
To kusan idan aka yi la'akari da yanayin yadda ƙasar take a yanzu da kuma abin da ya faɗa ma ita zuri'ar gidan shi tsohon shugaban addini, to dole yana iya kasancewa ita wannan majalisa ta ƙwararru kila ta yi la'akari da tarihi da kuma kila abin da ya faru yanzu. In ba mu manta ba, sabon shugaban shi Mustapha, a lokacin da aka kai hari a wannan gida nasu, an kashe mahaifin shi, an kashe mahaifiyarsa, an kashe matar shi. To kila waɗannan abubuwa na iya zama wasu daga cikin dalilai da za su iya sa a yi la'akari da zaɓen shi da aka yi. Kada mu manta shi kanshi mahaifin shi din yana ciki, shi ma ya je yaƙi kamar yadda kuma shi Mustapha din yanzu ya yi yaƙi a lokacin yaƙin Iran da Iraq kusan shekara tun daga 87 har zuwa ƙarshen yaƙin. To saboda haka ana ganin cewa kila akwai abubuwa da yawa da ya haɗa su, kasancewar kuma akwai sauran manyan malaman da suke gaba da shi ma. To amma tun da yake yana da shekaru a jikin shi, kuma an ga yadda tasirin karatu yake da tasiri ya yi amfani a kan rayuwar shi, tunda bayan da ya bar aikin soja harkar karatu ya shiga na addini. Da haka kuma rawar da ya taka a lokacin da yake kusan na biyu a cikin manyan mataimakan mahaifin nashi, ana ganin ya ƙara ba shi dama wajen fahimtar yadda ake gudanar da sha'anin shugabanci.
To kana gani yana da gogewar da zai shugabanci Iran musamman a wannan lokaci na yaƙi?
Eh to ina ganin wannan yana ɗaya daga cikin abin da suka yi la'akari da shi, tunda dai kaga wanda ya akalla ya shekara kusan 10 ana a yaƙi lokacin da aka yaƙin Iran da Iraq, har akwai lokacin da aka yi tsammanin ma duka sun halaka a lokacin da aka kai wani hari na koran sojojin Iraki daga wani gari. Sannan kuma saboda haka ana ganin wannan kwarewa zai tasiri a ƙalubalen da ƙasar Iran take fuskanta a yanzu, kasancewar shi ma ya ga yaƙin ya fuskanta.
To waɗanne irin abubuwa ne ya kamata a ce ya mayar wa hankali a cikin wannan lokacin?
A yanzu dai babban abin da ya kamata a ce ya mai da hankalinsa a kai shine ƙoƙarin tabbatar da tsarin da ake da shi na shugabanci na ra'ayin juyin juya hali ya ci gaba ta hanyar tafiya tare da kowa, da waɗanda suke da ra'ayi na tsaka-tsaki, da waɗanda suke ganin cewa suna da ra'ayi mai zafi, da kuma waɗanda ake ganin ma suna adawa da jamhuriya ɗin, tunda yanzu suna fuskantar makiya ne. Ƙasar ta daɗe bata samu lokacin da jama'a suka haɗa kansu irin na wannan lokaci ba.
Donald Trump ya ce ba zai kai labari ba, ba zai daɗe ba, Za a kawar da shi. Ita ma Isra'ila ta ce duk wanda aka naɗa zai fuskanci hari daga gurinta. Ba ka ganin wannan zai iya karya masa ƙwarin gwiwa ko ya sa ya tsorata?
Ai ina ganin duk mutumin da ya fuskanci irin ƙalubalen da ya fuskanta a 'yan makonnin nan, abin da kawai ya rage mashi shi ma ya jira nashi, na ɗaya kenan. Na biyu kuma, shi Donald Trump har yanzu tun da yake shi ɗan dagajin diplomasiya ne, ya kasa fahimtar ƙasashen duniya yadda al'adu da aƙidu suke da tasiri a rayuwar mutane. Da yawa ƙasashen yammacin Turai da Amurka amma da Isra'ila ba sa tunani da waɗannan abubuwa da suka gino akan rayuwar mutane. Akwai mutanen da duk mutane idan suka gino a bisa fahimta ko wani ra'ayi, to kashe shugabanninsu bai da nasaba a wajen jajircewarsu. Domin duk wanda ya karɓi wannan mukami a yau ya san cewa yana ɗaya daga cikin wanda shine yau na farko da Amurka za ta yi ƙoƙarin kai mai hari, shine yau mutum na farko da Isra'ila za ta yi yunƙurin kai mai hari.
Farfesa Tukur Abdulkadir kenan, masani kan hulɗar ƙasa da ƙasa da kuma diflomasiya a Najeriya. To idan muka je Najeriyan, dangi da 'yan uwan sojojin da aka tsare bisa zargin yunƙurin kifar da gwamnatin Shugaba Bola Tinubu sun roƙi shugaban ƙasar da sojojin Najeriya da su saki waɗanda ake zargin, a ba su damar ganawa da iyalansu, sannan a tabbatar da an yi musu shari'a ta gaskiya da adalci, a kuma duba lafiyarsu kamar yadda sojoji suka yi alkawari. Iyalan sun ce jami'an da a yanzu suka shafe fiye da kwanaki 160 a tsare ya jefa su cikin wani yanayi mai matuƙar tayar da hankali. Wakilinmu na Legas.